Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko, ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Idan ya so gobe sai su dawo da ita su zo su sake ganin likita. Ya Jamilu nan take ce a'a, shi dai ya fi buƙatar a tura su ya zuwa wani asibitin. Nan take likitan ya rubuta musu takarda zuwa babban asibiti na Dr. Ahmadu Bello da ke Kaduna. Ya Jamilu ya dubi Anti Asama'u ya ce mata, to kin ga kenan dole ne in je in sanar da Sa'ama kafin mu tafi Kaduna. Ya bar Asama'u a gurinta ya nufi gidan Sa'ama, ko da zuwansa ya tarar mahaifinsu har ya riga ya fita. Don haka ya Jamilu ya shaidawa Amma duk halin da ake ciki. Abinka na tsakanin ɗa da mahaifi. Nan da nan Amma ta rikirkice tare da faɗin, ka kira abbanku ka gaya masa sai mu tafi ko? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ya Jamilu ya kira layin mahaifin nasu ya gayar da shi, sannan ya soma gaya masa zancen maganar rashin lafiyar Maryam. Alhajin katse shi da cewa, to ina ruwana da ita, farantana ciwonta, can ta ƙarata. Ya Jamilu ya kasa magana, san bai ji daɗin abin da mahaifin nasu ya yi ba, ai ciwo ya kori komai. Ya Jamilu ya miƙa wa Amma wayar tare da faɗin, ki faɗa masa zan tafi da ke saboda Asma'u za ta dawo gurin yara. Amma ta karɓi wayar ta soma gaya masa, Alhaji, za mu tafi da wannan yaron gurin mar. Ban yarda ba, Alhajin ya katse ta. Ban aminta ki je inda Maryam take ba. Amma ta tausasa murya tare da faɗin, haba Alhaji. An tsaurara mata da yawa. Sai ka ce wadda ta yi kisan kai, aure ne tunda ta ce ba ta yi ba sai a ƙyale ta ba. Alhaji ya ce mata, au, ki ce ke ce kika tsaya mata, ke kika sa ta ƙi komawa, to na fahimta, na gane dalilin da yasa ta gardame. Amma ta amsa masa, ko ɗaya ni bana bayanta. Kawai dai gani nai duk wanda ya sha sanyin inuwar gemu to bai kai ya makogwaro ba. Ni dai na san in ma jin daɗin zaman gidan mijin ne to ita kanta taiwa. Babu wanda ya fita jin daɗin zaman gidan mijinta. Yanzu kuwa tunda rashin lafiya ne, ka yi haƙuri in je. An gaya min cewa bata san inda take ba. Cikin ɗaga murya Alhajin ya ce mata, ni ma ki yi haƙuri ki zauna. Alhaji yana gama gaya mata haka ya kashe wayarsa. Jamilu ya shiru cikin ransa yana girmama rashin jin daɗi irin na sha'anin mahaifinsu. Jamilu ya dubi Amma cikin sanyin murya tare da ci gaba da magana. Ya tambaye ta, Amma ya hana ko? Amma ta amsa masa, eh, ya hana. Alhaji tsaurin nasa kamar daɗa ƙaruwa ma yake yi. Amma ta dube shi ta ce masa, to ko za ku tafi da Asma'u ne? Idan kun isa Kaduna sai ka je ka ɗauko innar Kularai, sai ta zo ta zauna da ita. Jamilu ya ce mata, eh, za a iya yin hakan ma, yanzu bari na koma asibitin na same ta. Idan na je sai na gaya mata ta yi wa maman Huzaifa waya, maƙwabciyarmu. Idan su Nasiba sun dawo daga makaranta, ta sanya Huzaifa ya rako su nan gurinki. Amma ta amsa masa, to shikenan, da akwai kuɗi a hannunka isassu ko? Jamilu ya kada baki ya ce mata, eh, akwai kuɗi amma ba sa hannuna, amma dai zan tafi da ATM. Amma ta ce masa, to shikenan, maza ka je ku yi azama, zan kira innar taku kafin ku ƙarasa, wataƙila ma ta riga ku zuwa asibitin. Jamilu ya ce mata, haka ma ya fi, ki kira ta ɗin kawai. Nan dai Jamilu ya fita ya tafi ya bar Amma cikin jimami da zulumin halin da ‘yarta take ciki.
Na ji ruhin jiki da rauni domin kalar shigarta ta har da
Su Jamilu sun isa asibitin ABU da ke garin Kaduna.
Sun shiga ciki suka tarar da Inna Larai tana jiran su a bakin gate. Bayan su Jamilu sun ba da takardar da suka zo da ita a ɗakin gaggawa, nan da nan suka amshi takardar cikin hanzari suka bawa Maryam gado. Yawan kiran waya da Amma take yi ne tabbatar ma Jamilu cewa Amma tana cikin damuwa. Wannan dalili ne ya hana Jamilun tafiya ya bar asibitin. Yake jira har sai Maryam ta farfaɗo domin ya haɗa su su yi magana da Amma. Ko hakan na iya sawa Amma ta samu natsuwa a cikin zuciyarta. Sai dai har kimanin ƙarfe 5 na yamma, Maryam ɗin bata farka ba. Dole hakan ta sa suka haƙura suka nufo Zaria suka bar Inna Larai a gurin Maryam. Kafin Jamilu ya tafi ya bawa Inna Larai ₦5,000 ko da za a nemi wani abu. Duk da cewa Jamilu ya sayi maganinnukan da aka riga aka rubuta. Ga kuma batun abinci, tunda gidan Inna Larai da nisa, tana zaune ne a unguwar Rigasa. Jamilu sun yi sallama da Inna Larai akan cewa za su riƙa yin waya domin su ji a jikin Maryam yake. Ya kuma tabbatarwa da Inna Larai idan bai dawo gobe ba, to zai dawo zuwa jibi. Anta Sama'u ta bawa Inna Larai jakar Maryam wadda take ɗauke da wayoyinta da sauran tarkacenta. Ikon Allah ya wuce mamaki. Shi kuwa Ma'azam haka kawai yake ji a zuciyarsa tamkar wani mummunan abu zai faru da shi. Sai dai Mu'azzam ɗin bai kawo al'amarin kan Maryam ɗinsa ba, tunda ya san jiya sun yi waya. Duk da ya san cewa ba rabuwar daɗi suka yi ba, Mu'azzam ya fi alaƙanta al'amarin akan kadarorinsa ko kuma akan kanshi. Wata zuciyar kuma tana gaya masa cewa mummunan al'amarin ya riga ya gama faruwa da shi, tunda ya rabu da masoyiyar matarsa a bar ƙaunarsa. Washe gari ta kasance Juma'a ce, ranar da Mu'azzam zai zo Zaria. Da haka Mu'azzam ya lallaɓa ya tafi ofis a wannan rana. Sai kimanin ƙarfe 12 Mu'azzam ɗin ya dawo gida, inda ya zo suka shirya tsab da shi da ɗansa Khalil suka nufi masallaci. Ana idar da sallah suka ninki hanya suka kama hanyar Zaria. Bayan sun shigo garin Kaduna, Mu'azzam ya kirawo iyaye Jamilu domin yana so su yi magana sosai akan yadda Maryam za ta zauna a hannunsa. Jamilu yana ɗaga wayar suka gaisa, Mu'azzam ya ce masa, "Dan Allah ina so in na shigo za mu yi magana da kai sosai." Ya Jamilu ya ce masa, "Ka je gurinta ne?" Mu'azzam ya tambaye shi, "Wa, Maryam?" Ya ce masa, "Eh, yanzu dai nake kan hanya zan shigo zuwa garin, don yanzu haka ma na shigo Kaduna." Jamilu ya ce masa, "Ai tana nan Kaduna." Ma'azam ya cika da mamaki. Ya tambaye shi, "Gidan Inna Larai kenan?" Ya Jamilu ya ce masa, "Wai kana nufin baka san tana asibiti ba?" Har sai da kan motar ya yi ƙoƙarin ƙwace masa, inda Mu'azzam ya shawo kan motar tasa daga bisani. Mu'azzam ya tambaye shi, "Asibiti kuma? Shin yaushe abin ya faru?" Ya Jamilu ya ce masa, "Tun jiya take asibiti, tana nan asibitin ABU da ke garin Kaduna. Ciwon kanta ne ya tasar mata jiya sai da aka kai ta asibiti. Idan ka je ɗaki na 8, ita ce a gadon ƙarshe." Nan da nan wata iriyar zufa ta karyo wa Mu'azzam. Mu'azzam ya ce masa, "To shikenan, bari mu je asibitin." Nan da nan Mu'azzam ya ɗauke kan motarsa ya ɗora ta a kan titin da zai sada shi da asibitin.
Ni kwana ɗumauce ina tunani da dafe-dafe.
Mu'azzam cikin zuciyarsa yana juyayin lamarin ciwon nata, duk da cewa ba wayansa ba ne ko dabararsa, amma Maryam a hannunsa bata taɓa yin ciwon da zai kai ta har ga gadon asibiti ba. Idan aka cire ciwon haihuwar ɗansu Khalil, shi dai ya san suna zuwa asibiti don a duba lafiyarsu ko kuma wankin haƙorinsu, ko kuma su je wankin ido. Cikin zuciyar shi yake yin magana, amma daga ƙarshe ya furta maganar a fili. Shin wani irin ciwo ne ya kai masoyiyata har ga gadon asibiti? Khalil wanda ya natsu tun a lokacin da mahaifinsa ya yi waya da kawunsa, sai a lokacin da ya ji furucin mahaifin nasa ya ɗago kansa ya dubi mahaifin nasa tare da tambayarsa, "Abba, wai Umma na ce ba ta da lafiya?" Mu'azzam ya dube shi ya ce masa, "Ita ce, amma kar ka damu ɗana. Yanzu za mu je gurinta, ka ji ko yarona?" Khalil ɗin ya ɗaga kansa cikin sanyin jiki. Inna Larai tana tsaye a kan Maryam, wadda idanuwanta suke kulle, amma hawaye na fitowa ta gefen idanunta. Inna Larai faɗa take yi wa Maryam, "Haba Hajiya Maryam, irin haka bai dace ba. Likitocin nan suna yi iya bakin ƙoƙarinsu, amma kin ƙi ki daina kukan nan. Ta yaya kike tunanin kanki zai daina ciwo?"
Gashi suna cikin matsananciyar damuwa da rashin saukar jininki. Don Allah Maryam, ki sama wa kanki salama. In ma kan batun maganar mutuwar aurenki ne, kamar yadda Jamilu ya min bayani jiya. Wannan ai duk ba komai ba ne. Wannan duk wani abu ne mai sauƙi. Idan Allah ya baki lafiya, sai a zauna a tattauna. Tunda dai shi dama lamarin aure ai yarjejeniya ce ta mutum biyu. Idan ɗaya ce baya yi daga baya, to sai a bi matakan da suka dace na shari'a domin a rabu cikin mutunci. Ina Larai ta sake tausasa muryarta ƙasa-ƙasa. Ina so ki kwantar da hankalinki. Duk abin da kike so haka za a yi. Duk abin da Ina Larai take yi, Maryam tana jinta, ta san kawai tana yi ne don ta kwantar mata da hankalinta. Ita da kanta bata san dalilin yin kukanta ba. Wannan kuka da Maryam take yi, bata san kukan ciwo ne ko kuma kukan rabuwa da mijinta ne, wanda take matuƙar ƙaunarsa, ko kuma kuka ne na ƙalubalen da danginta suke mata. Tunda Mu'azzam ya ratso doguwar barandar da marasa lafiya ke kwakwance a cikinta, idanuwansa suke ta famar aikin duba lamba. Nan da nan idanunsa suka sauka akan lamba 8. Idan har ban manta ba, wannan ce lambar da Yaya Jamilu ya gaya mini. Yana riƙe da Khalil a hannunsa suka ratsa cikin ɗakin wanda yake dogon ɗaki ne, ɗauke yake da kusan mutum 20 da suke kwance a kan gado. Tunda Mu'azzam ya shiga, sannu kawai yake famar yi wa marasa lafiya tare da yi musu fatan Allah ya ba su lafiya. Yana yi yana raba idanuwansa ko zai ga sahibarsa.
Zan gaya ma abin da zan gaya ma ba.
Idanun Maryam alimshe suke tana kwance, amma sai take jiyo kamar sautin sahibin mijin nata. Ko da Mu'azzam ya ƙara kusanto inda suke, sai ta shaƙi ƙamshinsa. A hankali ta buɗe idanuwanta tare da waiwayowa. Idanuwanta suka yi tozali da kyakkyawan mijin nata wanda yake taratso farfajiyar wannan falo da suke ciki. Sanye cikin shadda wagan bari sky blue. Ɗinkin kaftani ne a jikin wannan shadda. Doguwar riga ce ta bi jikinsa, hular shi da take kansa ta yi shige da kalar aikin da aka yi ma wannan shadda. Hakika Maryam ko bata kalli ƙafafuwansa ba, ta san ya sanya takalmin da ya dace da waɗannan kaya. Domin shi mutum ne mai kwalliya da tsari. Mutum ne mai yin kwalliya bisa tsarin da ya dace, sannan kuma ga shi da tsananin tsafta. A hankali ta mayar da idanunta ta limshe, zuciyarta tana tabbatar mata da cewa hakika mijinta mai kyau ne, domin kuwa ko gasar nuna mazaje kyawawa za a shiga, tana da tabbacin cewa za ta lashe. Saƙo daga kamfanin Algaita Media. Tashar mu ta Algaita Media ta aminta da masu sauke littattafanmu su tura mutane kamar masu downloading. Amma tashar bata aminta da masu sauke littattafanmu su sake gyarawa su mai da su kan shafin yanar gizo kamar YouTube ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan saƙo ya shafi YouTube creators ne kawai.
Ce ta kalle ni, na ji ƙaunar ta ta shige ni, amma da sanya.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna subscribe akan Algaita Media, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu.